قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
Uwa masu kallon masu bibiyan mu, barkamu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsha Annafe min tariq Lazraq bi tawassut maddil badal, sai riwaya ta biyu ta Hafsa na Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren tajwidi da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraqa bi tawassut maddil badal daga a bakin Malam Abakar Abdallah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وعيسى ابن مريم
ومن نوح وإبراهيم.
ومنك ومن نوح وإبراهيم وعيسى ابن مريم
وموسى وعيسى بن مريم.
وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وعيسى وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
وموسى وعيسى بن
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga bakin Malam Abakar Abdallah. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiya daga bakin Malam Abdallah Mujahid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Malam Abdallah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bani Maryam. Ka tuna ya kai jakadan Allah, wato ya kai annabi, a lokacin da wato muka riki alƙawura da annabawa waɗanda suka rigaye ka, wato ku tuna haka mithaqahum, lokacin da muka riki alƙawura da su, wa minka, da kai karan kanka, wato kai annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da su annabi Nuh, da su Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da annabi Isa dan Maryam. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, kuma mun riki alƙawari wato daga gare su alƙawari mai ƙarfi, wato mai kauri, shine ghalizan. Allah ya riƙe alƙawura da annabawa kamar yadda ya mana bayani kaɗan daga ciki. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wala taktumuna wa fanabadhu. Kaɗan daga ciki inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wato daga cikin alƙawuran da ya karɓa da ga annabawa, kowane annabi cewa idan ya zo shine zai ce wa mutanensa su bauta wa Allah shi kadai, wato kada su haɗa shi da wani wajen bauta. Shine wato yana cikin alƙawuran da ya karɓa wato ga annabawa. Allah ya bayanan alƙawuran nan da dama a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Shi yasa ke cewa fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Akan wannan alƙawuran da ya riƙa da su, shin za su cika wannan alƙawuran, sun cika ko ba su cika ba? Wato za a tambaye su, sannan haka mutanen da aka tura masu su ma za a tambaye su shin sun masu biyayya ko ba su masu biyayya ba. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim. Malamai na tafsiri sun yi saɓani a wannan ayan maganganu uku zuwa huɗu. Kaɗan daga ciki, wannan aya ana magana ne wato akan annabawa wada manzannai. Ire-iren su al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alai sun rinjayar da wannan, kamar yadda suka roito tafsirin wannan ayan da wannan ma'ana ɗin wato daga cikin magabata sahabbai da tabi'ai. Wato su waɗannan manzannai ɗin masu gaskiya za a tambaye su akan abin da aka turo su isar na gaskiya ɗin. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, da suka ce sun isar da risalan da Allah ya turo su, za a yi bincike a kai ranar tashi alkiyama a ga shin haka ne ko ba haka ba. Shine fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma nad'u kulla unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Shine dai fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin din. Na biyu, wato ga waɗanda suka ɓoye wahayi ko abin da aka turo su, kaga a ranar Allah subhanahu ta'ala duka zai bincike a kai. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata ko risalati a wata qira'a, wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Wasu malamai suka ce ana nufin, malaman tafsiri suka ce malamai ake nufi ana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kun san wani abu na ilimi dole ne wato ku bayyanar da shi, saboda ɓoye ilimi haramun ne. Kuma dukan wanda ya ɓoye ilimi wato ranar tashi alkiyama annabi yake cewa za a sanya masa linzami sai a jefa shi wutan jahannama sanadiyan ɓoye ilimi. Shi yasa ba a ɓoye ilimi. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun.
A wata aya, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayanin haka, man katama ilman uljima bil jamin yawm al-qiyamati minan nar ko ila an-nar, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ɓoye ilimi haramun ne. Shi yasa daga cikin wasu wani malami wanda bai daɗe da rasuwa ba, al'allama Muhammadu Aminu Shanqiti, mai littafin Adwa'ul Bayan, kuma cikin littafansa akwai Daf'u Ihamil Idtirab an Ayat Kitabillah Azza wa Jalla, wanda littafi ne mai kyau wanda ya yi bayanin wasu ayoyi na Alkur'ani wanda a zahiri kamar akwai cin karo, amma kuma babu cin karo a cikinsu. To wannan ɗalibin Alkur'ani ya gamata ya karanta wannan littafin. Mujalladi ɗaya ke fitowa a wata matba'a, amma ƙato babba haka. Haka shine mai littafin Nasrul Wurud. Wata rana yana Jami'atul Islamiyya, sai aka tura shi muraqaba, supervising na ɗalibai suna jarabawa, invigilator. To duk ɗalibin da ya tambaye shi sai ya bashi ansa. A'a, sai aka ce, ya za a yi Sheikh, ɗalibai suna jaraba suna tambayan ka kana ba su ansa? Sai ce a gaskiya shi ba zai iya ɓoye ilimi ba, tunda Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila. A wata aya, innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab. To tun daga rana aka ce to an yafe masa me shigowa ya muraƙaban ɗalibai wajen jaraba, invigilator, ya dinga zama a cikin gida, ya dinga zama gida in ana jarabawa. To kun ga malamai mahallin shahid sun kasance suna tsantseni akan me, wato ɓoye ilimi. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina wa'adda lil kafirin, Allah ya ce sannan yayi tanadin azaba mai tsanani wato ga kafirai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya akan ku. Ni'ima wannan kun ga wato na kira ce mufrada, amma aka idafanta zuwa ga suna alam. To saboda haka sai ta ba da ma'anan jam'i. Ku tuna dangogin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a kanku. Idh ja'atkum junudun, a lokacin da wasu runduna suka zo muku, fa arsalna alaihim rihan, sai muka turo wata iska a kansu, wa junudan lam taraha, da wata rundunan wadda ku ba ku ganta ba, to mala'iku kenan. Wannan ana magana yaƙin Ahzab ne, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadithin Hudhaifa ibn al-Yaman. A asali yaƙin Ahzab ya faru ne sanadiyar wato Yahudawa da suke gefen Madinatul Munawwara. Yakin Ahzab da farko ma wasu sun ce ya faru ne a shekara na huɗu, wasu malamai suka ce shekara na biyar. Kanin malaman tarihi da malaman hadisi sun yi saɓani. Yahudawan da suke gefen Madina, su Banin Nadir, a lokacin da suka warware alkawarin da ke tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka yi umarni su fita Madina. Aka ce abin nan, kamar yadda aka saukar da aya akan koransu daga Madina, Suratul Hashri, wanda lokacin da muka yi bayani akan wannan suran mun yi bayani a kansu. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Suna fita, a lokacin da suke fita daga Madina suna rushe gidajensu da kawunansu. A wata qira'a yukharribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. To da suka fita daga cikin Madina aka kore su Yahudawa din, suka tafi wasu suka watsu Khaibar da sauransu. A wannan lokacin sai su abin ya bakanta masu rai, sai suka ce ya gamata su yi ma musulmai da sahabbai taron dangi. Sai dukkan Yahudawa da kafirai na Ƙuraisha na wannan lokacin sai suka haɗu wuri ɗaya, su Ghatafan da sauransu, akan za su je su yaƙi wa Annabi wato da sahabbansa sallallahu alaihi wa sallam. To da Annabi ya ji labarin zuwansu sai ya je da kansa, kamar yadda hadisai suka tabbata, suna yin ganuwa za su killace Madina ta yadda ba za su iya shigowa Madina ba. Sai Salmanul Farisi a wannan lokacin sai ya ba da shawara, tunda shi ya zo daga Faris ne, cewa a yi khandak, wato a yi mai wani rami. Shi yasa Ghazwatul Ahzab ana kiranta Ahzab ko kuma khandak. Sai ya ce in aka gina rami sosai, yanda in su wannan kafiran Yahudawan sun zo ba za su iya tsallako wannan ramin su shigo Madina ba. Su kuma sahabbai sai su tsaya a gefe.
Wanda su suna nan laɓe, sai su dinga mai wato harbin su. To da wannan sai aka yi wannan yaƙin, aka yi kuma ganuwa, aka kewaye Madina ko'ina. Da Yahudawa suka sai suka tsaya can wato gefen rami, gashi sun taru sosai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda cikin Sahihu Muslim, sai ya zo yake tambayansa duk dare in yayi sallah, sai ya tambaya wane ne cikin ku wanda zai iya zuwa ya leƙo mana ya halin da kafirai suke ciki. Kowa ya kasa zuwa, kowa yana tsoro. Can wata ran da ya tashi sai ya kama tambaya yana wane ne wannan, wane ne wannan, har ya zo wajen Hudhaifa. Sai Hudhaifa ya ce su shine Hudhaifa. Annabi ya ce Hudhaifa ibn al-Yaman? Ya ce na'am. Hudhaifa ya ce yana jin annabi ya kira cikakken sunansa, ya ce yau fashi tashi ta kare, ya san shi annabi zai tura. Annabi ya ce to ka tafi wajen kafirai ka gano mana wani hali suke ciki. Hudhaifa ya tafi, ya ce gashi cikin yunwa, ga tsoro, ga duhu. Yana zuwa wajen sansanin kafirai, annabi ya ce amma in ya je kada ya taba su, kada ya musu wani abu. Sai ya shafi Sufyan, Abu Sufyan, wato ya ba da baya, sun sa wuta sun hasa tunda ana sanyi lokacin. Ya ga gashi da mashi, kuma shi yana cikin manyan jigajigan jahilai, wato wanda suke ta'addanci ga musulunci lokacin. Ya ce da ba dun ya tuna magana annabi ba da ya mai wasici, ya ce kada ya musu wani abu, da ya soka ma masa mashi. Ya je ya sami suka tattauna, suna cikin tattauna kawai sai ga iska ta zo ta ko'ina. Suna gana haka su Abu Sufyan suka ce kai, sun faji labarin cewa Adawa an hallakar da su da iska ne, su ma su tashi su bar wannan wurin. Shine suka tashi, wato Abu Sufyan yana tafiya da rundunansa, duka sauran kowa da rundunoni su ma suka tafi da gudu. To a lokacin wannan iskan da ta zo ta kore su suka koma gidajensu, kun ga wannan nasara ce. Shine iskan da ake nufi guguwa a nan. Su kuma can annabi inda suke sansani a nan, can waɗanda aka bari a cikin Madina, wato da mataye da 'ya'ya, Banu Ƙuraiza, wani ya zo ya ribace su, ya ba su shawara, su ma sun warware alkawari. Da su ba sa cikin wanda suka warware alkawari. Sai suka faramma wato sauran iyalan sahabbai wanda suke cikin Madina. Shine ayan gaba take bayanin haka. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Asfala ɗin nan wato su Banu Qurayza kenan da suka shiga Madina. Shine idh ja'atkum junudun a nan ayan kafin mu shiga waccan. Fa arsalna alaihim rihan, Allah ce sai muka turo guguwa, suka yi ta yi waje-waje da su, suka yi mai suka tsere. Wa junudan lam taraha, da wasu rundunoni wato mala'iku kenan wanda ku ba ku gansu ba. Wa kana la bima ta'maluna basira, Allah ya kasance game da abin da kuke aikatawa wato mai gani ne. Idh ja'ukum min fawqikum, ku tuna a lokacin da suka zo muku saman ku, wato su kafiran da suka yi cincirindo kenan, ga su ga annabi da sahabbai, rami ne tsakanin su. Wa min asfala minkum, da kuma wacce su Banu Quraiza da suka warware alkawari daga baya, wanda suka shiga ina, suka shiga Madina kenan, wato su je su faramma sahabbai da iyalan sahabbai kenan. Shine wa min asfala minkum. Wa iz zagatil absar, a lokacin idanuwa sun yi mai sun fito saboda sahabbai sun shiga cikin wani hali. Wa balagatil qulubul hanajira, sannan kuma zukata sun kai maƙogwaro. Wata dhununa billahi dhununa, kuna yi wa Allah zato, munanan zato, musamman munafukai, kamar yadda Hassan al-Basri, babban tabi'i wanda a tabi'ai babu wanda ya kai shi madaran ilimi, ya faɗa da su Ibnu Jarir Tabari a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan. Lokacin munafukai suna ganin yau ta annabi ta ƙare, da shi da sahabbansa gaba ɗaya za a kashe su a yi wajoje da su. Shine wata zunnuna billahi dhununa. Amma su kuma muminai suna da yaƙinin cewa Allah yana tare da su, za su ci nasara. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Allah yake cewa idza khadna minan nabiyina mithaqahum. Wannan Warshu kenan. Mun yi bayanin duk inda kalmar nabiyu ta zo, Warshu yana karanta ta da me? Wato da tabbatar da hamza tare da jan madda harka shida. Shi yasa mai karatun farko ya ce wa idza khadna. Nan kuma akwai annaqlu, saboda mun samu Wannan sharuɗan naql ya cika. Wa idza khadna minan nabiyina, muna karatu da tawassutul badal. Warsh Hafsu kuma nabiyina. Mithaqan wa minka wa min nuhin wa Ibrahim. Wannan idgham ɗin ana kiransa naqis, wato bigunna. Shi yasa za mu lura a rubutu fatatai ko kasaratai ko dammatai na naqis ɗin nan, za ku ga ba a jeranta su wajen rubutawa rasm, za ku ga ɗaya na bin ɗaya. An gane ko? Haka inda a ce ya unni haka za ka gani a nan, saɓanin sauran. Wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa. Warshi yana da yamala karama, wato at-taqlil. Taqlil wato yamala karama tana da sunaye uku a ɓangare na ilimin qira'at. In kana karanta littafin qira'at kaji an ce taqlil, ana nufin yamala karama, ko kaji an ce imalatu sugura ko baina baina. Wannan duk in ka ga ɗaya daga cikin ukun nan ana nufin abu ɗaya ne. Kamar yadda yamala babba take da sunaye uku. In kana karanta ka ji an ce al'imala an yi shiro, to imalatul kubra ake nufi. Ko ka ji an ce imalatul kubra, ko ka ji an ce idja'u da dadun. Wa idja'uka Taurata ma rudda husnuhu wa qullila fi jawrin wa bil khalfi ballala. Al-imam Shatibi can cikin suratu Ali Imran. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha liyas'ala as-sadiqina an sidqihim. Wannan al-ikhfa'u al-haqiqi ne, ana sa a kawar gunna a nan sabida sadun tana cikin huruful istila. Wa'adda lil kafirin, akwai yamala karama, wa'adda lil kafirin azaban alima. Ya ayyuhal ladina amanu, wannan maddul wajib ne a Warshu, Hafsu kuma ja'iza ne, yana janta huɗu tariqu Shatibiyya. Amanu badal ne, shi ma tariqul da muke karatu wato yana janta harka huɗu. Amanu zkuru ni'matallahi alaikum, yana da sila a nan. Uzkuru ni'matallahi alaikum id ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. To kun ga nan wa junudan lam tarawha shi ma idgham ne amma mai kamil, wato a bighairi gunna. Lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Hafsu yana kaurara, Warsh kuma yana siranta basira. Idh ja'ukum min fawqikum, maddul wajib ne, Warsh yana janta shida, Hafsu kuma huɗu. Min fawqikum wa min asfala minkum, Warsh yana da naql ana wa min asfala minkum. Bayanin annaql mun yi bayani, duk inda ka samu harafi ya zo da ɗaure sai kasance da ɗaure kuma a ƙarshen kalma kuma mai lafiya ne, kamar min, mun samu min ta zo da ɗaure, nunun nan tana da ɗaure a ƙarshen kalma, sannan ba huruful ba ta ɗaya da cikin harufan illa guda uku. Huruful illa su ne alif ko wawun ko ya yayin da suka zo da madda. To kun ga wannan ta cika sharuɗa, to sai mu ce wa minasfala minkum. Wannan su ne sharuɗan naql guda uku. Wa iz zagatil absar, haka a nan akwai naql wa id zagatil absaru wa balagatil qulub al hanajira. Warsh yana da tarqiq, Hafsu kuma hanajira. Wa tadhunnuna billahi dhununa. Warshu yana tabbatar da alif a nan waslan waqfan, wa tadhunnuna billahi dhununa. Hafsu kuma yana tabbatar da alif a nan waslan a waqfan la waslan, wato wa tadhunnuna billahi dhununa waqfan. Idan mutum zai wuce wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika bultiliyal mu'minun, wato haka zai karanta. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka kuma ya sa zama karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.